Muna cikin majalisi na shehu, inda shehu ka cewa wallazina yaqra'una al-ashya'a shatta alaikum bitarkiha. Shehu ya ce to masu karance karancen abubuwa daban-daban, wanga ya samu wanga wuridi ko wanga laƙani, mutum dai kawai shi dai da ake sai wurdoda daban-daban ya ta yi. Shehu ya ce to alaikum bitarkiha, nan shehu da muridai ne yake wa. Ya ce to na hore ku ku ba su, ku bar karance karancen abubuwa barkatai kawai, komai ka samu ka tai wancan ya baka wanga wuridi, wancan ya baka wanga laƙani, kuma kai ba tare da izini ingantacce ba ka kama yi. Sai ya ce ku bayyana haka nan. Sai ya ce ilzamus salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abun da nake baku shawara, ku lazimci yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama bi ayyati sigatin, ko wacce ma irin siga zaka yi, in ma salatul fatihi ma ya ma nauyi, ko wani kalan salati dai zaka yi, to ka lazimci salatin nan ga annabi ya ishe ka, duk abin da ka so ka samu zaka same shi, bisa ga kai ta karanci karanci abubuwa daban-daban. Yace la siyama salatul fatihi, ya ce ballantana ma salatul fatihi, in mutum na iya lazimta salatul fatihi to sai ya lazimce shi, li'annaha faqat kulla shay kulla salatin, saboda ita salatul fatihi ta hi kowane salati. Iza lazimta ala qira'atiha, shehu ya ce idan kan lazimci karanta salatul fatihi to sabaqata fid dunya wal akhirati, ka tsere mu kowa duniya da kuma lahira. Wala yusibuka shay'un, kuma babu wani abu da zai samu ka min sharri na sharri ko kuma a ce na jalala, bi qira'atis salati, ta hanyar karatun salati. In salati miliyan kaka yi kullun, to ko salati miliyan zaka yi kullun, to ka tabbata fa babu fa abin da zai samun ka, sai dai ludufi da kuma fatahi. Amma in kace misali ka lizumci wani suna na Allah ko kuma wani wuridi na wani waliyi, musamman ba tare da izini ba, to shi kan wannan lalle yana iya zo ma da jalaloli waɗanda baka yi misali ba. Ka san shi wani ba mu kissa, yana cewa akwai wani bawan Allah cikin shi nan garin ga yake, ya ce bawan Allah ne yana yawan karatun qul huwallahu, shi qul huwallahu kawai Allah ya sallanta kullun adadi mai yawa yake na qul huwallahu. Yace wata rana shehu inda yake shi kenan, sai shehu sai faɗa mai, shehu ya ce mai ai kullun qul huwallahu kaza yake. Yace inna lillahi wa inna, ya ce mai to ka batta, ce ka karanta qul huwallahu nan, ai ba ko alama. To kuma shi da Allah bai sa ya karɓa ba. To shehu ya ce da ko bai bari ba, saboda sirrin qul huwallahu da ya kama shi, saboda qul huwallahu ko da ma ita ai hadiyata qul huwallahu ko da komi aka yi fa babu komi fa sai Allah, to za ka gane kuranka. Sai wace to da jalala ta zo ta fara sauka mai, saboda mi wannan sirrin ya sauka gare, sai da ya fara tun da mai hali na yana da wadata ta, yana da gida ne, yana da mota da komi. Yace duk komi sai da ya zo ya kama karewa, duk dukiyar da ya mallaka har gidan da yake ciki sai da ya rasa shi, sai da ya bar garin gaba ɗaya saboda wannan jalala ta fara sauka. Sai ya ce to sai da ya yi shi ya bar karanta ta, don shi ganin hikima yayi wata hikima, alhali kuma sirrin abun nan da ka karatu musamman ba da izini ba, to sai sirrin ya sauka gare ka. To in ku ya sauka ka, in a ce misali wani wali ya baka izini, to jalala tana iya sauka gare shi, shi sai ya ɗauke ma, kai baka sani ba. Amma kai musamman ka kama ba da izini ba, to lalle har abun nan zai sauka gare ka, kuma zaka sha, zaka gane kuranka. Yace to saboda haka, amma in salati na kaka yi manzon Allah, komi yawa ne, komi duk yadda zaka yi ne, to shi wannan bai ma komi in ba ya ƙara ma fatahi ba da kuma ka samu fallace komi yawanta. To saboda haka shehu ya ce alaikum bi tarki qira'atil asma'i. Shehu ya ce kuma na hore ku ku bar karance karancen sunaye daban-daban. Shehu ya ce na hawa saifi, ka kamar irin mutum ya samu saifi, ko kuma wa hizbul bahari, ko mutum ya samu hizbul bahari wa ghairihima, da kuma sauran ire-iren dai wa'annan, musamman wa'annan azkaran na waliyan da mutum ya kama yanzu ba tare da izini ba. Shehu ya ce to ku bar karanta su. Wallahi shehu ya ce ina rantsuwa da Allah, summa wallahi, kuma ina rantsuwa da Allah. Shehu ya ce utruku ha, ku bar su ha. Ta ku wanga jan kunne ya kai jan kunne. Shehu ya ce as-saifi, ya ce laha hadarun, ya ce shehu ya ce suna da hadari babba, ku abba ku san shi ba. Li'anna al-awliya alladhina amilu biha, saboda su waliyan da sun kai unhwani da waɗannan azkaran da waɗannan sunayen, to kanu fi shiddatin, sanda sun kai waɗannan azkaran sun kasance cikin tsanani, wata abin kuma suna cikin wahala, wa fitinatin, suna cikin tashin hankali. Kin lokutan nan kila wani mako da ya shi yaƙi akai ya zo yayi wannan waridin, kuma ko kuma yayi wannan hidimat. To wadiqil ishi, kuma da kuncin rayuwa, kila wani ko da yayi abun nan kila ko abincin ci bai samu, wani ma kila sai ya samu raga yasa. Kullu suna dai cikin wani irin yanayi na jalala, kila kai baka sani ba. To fa adahumullahu ma adahum, kuma cikin wannan wahalar da jalalar sannan Allah ya ba su abin da ba su na fatahi cikin Allah. To ma adahum min al-muqami, daga cikin muqaman da Allah ya ba su.
Shehu ya ce to wala hada, saboda haka ne idza aratta qira'atal ashiya'i a ashiyal awliya, idan kana son ka karanta wasu abubuwa, wasu auradai na waliyai, alladhina lam ta'rifhum, waɗanda kai baka san su ba, wa lam ya'zallaka mallahu iznun sahihun, kuma wanda adda izini ingantacce bai baka izini wajen karantawa ba, to wala silsilatun, kuma babu wata silsila allati tasalat ila waliyi halaka, wadda ta an ka samu tun daga wannan waliyin mai wannan sirrin zuwa gare ka, babu ta. To labudda an yamtahanaka Allahu bihi, am yamtahanaka Allahu bima imtahanahum bihi. Sai wace lalle in kan lizimci ko wannan abin da suka yi, to kai ma babu makawa sai Allah ya jarabe ka da irin abun da ya jarabe su da shi. Saboda haka in ka zo kana karanta wani wuridi, kila wannan waliyin da ka karanta wuridin nan da shi adda wannan sirrin, kila shi ko da ya karanta shi yana cikin wani irin bala'in talauci, haka nan kuma ya ta hankuri ya ta yi kuma har ya samu wanda ya samu cikin fatahi cikin Allah. Kai kuma ka zo kana yi, kila kai kuma kana da yan wadata ka kana harkokin ka lafiya. To haka nan in dai abun ya zanna cikin jikinka, to kana nan in sirrin ya sauka, kana nan za ka ganin duk kai ma hauma cikin halin da wancan waliyin yake, kai ma sai ka sha wahalar da sha, sannan wannan abun da ya samu, sannan kai ma ka same shi. Kuma in ka diba sai ka, ah, to yanzu fatahin da aka samu yanzu, in ka tsaya ga wancan shi abin da ya samu, eh, an kware ka ai, kuma ka sha ga wahala. Kaga ai, kaga dai abun babu fa'ida. Ka zo sha'an na wali watan kamar abin da an matsala yanzu kamar makance na aka yi ne kawai, kila an ga wani wuridi ko an ga wani isimi ko an ga wani mi, shikenan sai wani ya ce ma ai in ka ja wanga kafa 6,666 ko ka ja wanga ai kaza za ka samu, kuma alhali su ba a san wani irin sirri wa'ancan wali suke ba. Kuma kai baka samu, maimakon kai ma ka zo ka bi sirrin zamanin ka, shin zamanin ga da ake ciki, shin yaya sirrin yake taya? Shin yanzu mai kuɗin da mai kuɗin yanzu shin ɗaya suke? Kaga yadda suka bi kuɗin su da mai bi kuɗin da mai bi kuɗin yanzu, ai ba ɗaya suka bi kuɗi ba. Manomi ma irin na da ai ba irin na yanzu na ba. To kai kuma sai ka ce wai a'a, kuma abin da waliyan da sun kai dole shine kai ma za ka yi yanzu, kuma wai kuma kana son kuma ka ga ci gaba yanzu. Kaga ai bai yiwa. Yace qabla an yablughu zalika al-maqam wa laysa laka daqatun fi zalika, kuma kai baka da ikon ɗaukar wannan jalalar da sun ka ɗauka. Qultu hadha al-kalam, shi na faɗi wannan magana ne alal ikhtisari, akan takaicewa. Kaga akwai bayani mai zurfi ciki, lakin fihi fa'idatun, shi ya ce amma akwai wata fa'ida babba a cikin wanga bayanin da ni baku. Wa man lam yaqbal dariqata, shehu ya ce to kuma ina ba da shawara duk wanda bai karɓi dariqa ba, fa alaihi bil mubadarati ila akhziha, to ina huɗu shi ya gaugawa zuwa karɓar ta. Wa man qabilaha, wanda ko ya karɓi dariqan nan, wa lam yaf'al tarbiyata, kuma bai yi tarbiya ba, to falyaf'alha, shi ma ya tayi tarbiya. Wa in fa'alha, in ko har ya tarbiya, wa wajada al-wusula, kuma ya samu wusuli, falahu an ya'khuza bi azkaril la'i ba'da tarbiyati, to shi ko wajibi ne ya anshi azkaran da aka tsarewa bayan an gama tarbiya, ila akhir umrihi, kuma wa'annan an ka tsare su zaka ce su ne har zuwa ƙarshen rayuwarka. Kullu yawmin, ko wani yini, yazidu, kullu yawmin yazidu, ko wani yini su ma fatahin da ka samu shi ma yana ƙaruwa. Wa nujaddidu imanana billahi, shehu ya ce muna jaddada imanin mu da Allah, wa narda bi annahu huwa fa'ilun wara'in, kuma mun yadda, muna yadda da cewa Allah shine an mai aikata komi, kuma wara'in, kuma shi an mai kiyayewa. Wal quwwatu allati hasalaha Allahu al'ana lil kafirina, shehu ya ce to ƙarhin da Allah mun kaga ya ba kafirai yanzu, yanzu Allah ya ba kafirai ƙarhi fiye da musulmai, babu ta inda, babu ta hanyar da za ka haɗa musulmai da kafirai yanzu, in dai wajen ƙarhi na duniya, da ƙarhin makamai, da ƙarhin dukiya, da ƙarhin komi, kai ka san kafirai yanzu sun yi musulmai. To shehu ya ce to wannan ƙarhin da mun kaga Allah ya ba kafirai fiye da musulmai, to alimna ƙauna ha hukumar lahi, mu fa mun san cewa hukuncin Allah na. Wai ka san misali masu dan irin ya kace mai fashin baki ɗin nan na gidan jaridu da mi da masu dai bayanai irin suna ganin su sun san harkar duniya. To mafi yawansu su sun san harkar duniya amma ba su san Allah ba. To haka suke, saboda haka makahina, amma ko suna ganin su gani suke. Sai ka ana ta kawo misali, ana ta kawo complaint, ai kaza kaza, saboda an yi kaza ba ai kaza ba, mina ne in ba ku yi kaza ba, yanzu ko ka zo ka zanne ka ta don ka ce Allah ya ma, Allah bai hoye ma komai sai in ka tashi ka yi kaza, sai ai ta yi da raba mutane da Allah gaba ɗaya. Kana gani kullum kana in kana sauraron su kullum haka nan suke raba mutane da Allah kawai akai kullum. To shine shehu ya ce to mu fa mun sani wannan ƙarhin da wannan kuwar da mi da mi da Allah ya baka hare, mun sani fa, mu mun yadda da cewa fa hukuncin Allah na. Haka yanzu sun cewa wai kahiran wai dubara sun kai musulmi, wata hikima sun kai musulmi, shi yasa sun kai musulmi kaza sun kai, sai ka yadda cewa fa hukuncin Allah haka Allah ya kaddara. Kai kana gana ana iya abin da Allah bai kaddara ba. Yanzu a kaddara misali wai a ce Yanzu hikimar ta ko kuma dubara kahirai sun kai musulmai yanzu, ko kuma a'a, ai su sun iya tsari, ba su kaza, ba su kaza. To abin da za ta tambaye ka, to dubara wa ba su ita? Su sun ka ba kansu dubara ko hikimar? Ai dai ka san Allah ya ba su ita ko, tunda Allah shi ya cusa musu da abin da za su yi cikin su. Da saboda haka inda Allah ya ga dama da ba duk sai ya cusa musulmai wannan abun ba. Da saboda haka duk inda kai dole ka gano fa duk abin da ka haura hukuncin Allah. Ko da dai misali kai kaga abin bai daɗi ba, yasa ga wajen tarbiyya aka ma'awali. Saboda nan wajen ma'awali tun nan za a wanke ma zuciyarka gaba ɗaya. Duk shirmen da annan kana hange, kana ganin kaza yasa an kai kaza, kaza yasa bai kaza, duk sai a goge shi. Ka gano shi kai babu abin da haka yiwuwa ba wai bisa ga tsarin Allah ba. Wa bi jami'i majari ahkamika da da'i. Mun yi imani da cewa duk abin da ka faruwa tsarin Allah na ka faruwa. To yaushe ko a ce Allah ya yi tsari, wai a ce kuma akwai wani wanda ka iya zuwa duniya canza tsarin da Allah ya wai shi sai ya nashi, kuma a ce bisa gare shi za a taya? Yasa kullum nika ba da misali, yanzu kamar yadda zaka diba ka ga cewa in an ka zo ka ɗauko misali fim, zaka kallon fim ka kunna, kaga su masu fim sai da sun ka tsara abun su, sun kai ga director, ga producer, ga actors, ga kowa, an ka zo an ka ce kai kaza za kai, kai kaza za kai, kowa yayi, sannan an ka yi ɗoka. Bayan ɗoka an ka je an ka yi editing, an ka gyaggyara, an ka sa komai yadda aka so. To wai sai a ce bayan an ƙare haka nan, kai da ka zo za ka kallo ne yanzu, sai a yi wani abu sai ka ga kai ba a yi daidai ba, sai ka ce lalle lalle wanga abu ba daidai ba, haka nan su wa'annan da sun kai shirin nan ba haka nan sun kai niyya ba. Kaga ai ba ai magana banza ta. Kai dai kana ai abin da bai ma daɗi ba, to amma ya za ka yi tunda ba kai kai shirin ba? Ko kuma kaga ai wani abu kaga kamar ai kuskure. To shin kamar da kaga kamar ai kuskure, shin kuskuren na an kai? Ai da gangan sun ka ce ai haka nan. To haka nan wannan misali na cewa ashe su ba su fara shirin nan ba sai da an ka gama tsarawa sannan an ka fara. Saboda haka sannan an ka ɗauka. Saboda haka kai mai kallo babu abin da ya rage ma in ba ka kalla ba, ko ya yi daɗi ko bai daɗi ba. To haka Allah ya muna rayuwar mu. Allah bai talacci komai ba sai da ya tsara komai. Saboda haka ta wace hanya za a cewa an yi wani abu wanda ba haka na Allah ya tsara ba? Shi musulmi abu guda an riba ta shine ya yadda da Allah, kuma yadda da cewa duk abin da ya faru hukuncin Allah na, ko ya yi mai daɗi ko bai mai daɗi ba. To nan shi zai tsira, sai ya ta lahira ya samu Allah lahiya lau. Shehu ya ce hakama bihi, Allah ya hukunci da shi, ibtila'an lil muslimina, Allah ya jarabci musulmi ne da wannan hukuncin da ya yabba kahirai ƙarhi da iko da dukiya fiye da musulmai. To wannan jarabawa ce Allah kai musulmai. Shin suna gano cewa abun daga Allah yake, ko kuma a'a rikicewa za su yi, su su kama ganin kaza ba su yi ba, bari su yi kaza, su yi kaza? In dai ba su kuma ma Allah ba, to ba su taɓa samun cigaba. Sai ran da an hukuma ma Allah, sannan Allah sai ya ƙwace ikon da ƙarhin da komi ya ƙara mai saman musulmai. Kuma kun ga shi a hanyar da shi hukum ƙoƙarin ya mai da zukatan mutane gabaki ɗaya. Duk muridan shehu da addu'o'in da suke da alkaran da suke da komi, duk dan ya mai da zukatansu su koma zuwa ga Allah, su koma bisa ga yarda da Allah da hukuncin Allah. Shehu ya ce to saboda haka la bi adamil qudrati min Allah ala izalatihim, ba wai don Allah bai da ikon ya gusar da su ba ne. Allah yana da ikon sakan guda duk ya gaba ɗaya halaka kayan duniya gaba ɗaya, sakan guda duk ya mai da komi da komi ga hannun musulmai gaba ɗaya. Amma Allah bai ba, amma don rashin yi ne, ba wai don bai iya ba ko. Saboda haka abin da an maksudi shine a koma ma Allah. Ya hukuma mai sai ya gyara mana komi da komi. To saboda haka Allah ya taimake mu, ya taimaka. Sai mu cika da Fatiha da Salatul Fati da Kursiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.